Allah sarki, ta Abba Gida Gida ba lafiya. Kwana biyu ba TikTok.
Irin wannan abu.
Kuma ke ki fito ki yi wa masoyan naki ma bayani, kin ƙi magana.
A ba zan warke ne.
Amma dai kin ji sauƙi yanzu.
Da sauƙi dai nake ga fa yanzu na kai wajen kwana 20 ba lafiya, Allah.
Na shiga uku, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Murjis. Allah ya sauke, ai jiki dai da sauƙi ga kenan.
Ina iya cin abinci yanzu.
Eh, ga tuwo nan an malmala ana ta ɗiba, Murjis. Allahu akbar. Wallahi.
Ke zan ji sauƙi.
Wallahi kin ji sauƙi.
Wallahi zan ji sauƙi. Wata rai dai ki ga na fito ina da rata.
Insha Allah, kuma dai ki fito ki wa masoyanki bidiyo dan sun ji shiru.
Eh, alai su ma duk suna
To fa bayanin Murja kenan na farko. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Tun dai aka ga wani sabon bidiyo wanda Murja Ibrahim Kunya ta fitar, inda take buɗe baki wanda ake tambayar ta cewa an ga kwana biyu bata hito tana yin wato irin bidiyoyin da ta saba ba, musamman ma a kafar sada zumunta da muhawara ta TikTok. To amma sai dai tuni take magana akan cewa ba ta da lafiya ne, amma kuma yanzu ta samu sauƙi. Saboda haka tuni za ta ci gaba da hitowa ta saba dararta kamar yadda ta saba. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da wato ita Murja Ibrahim Kunyar ta samu matsala a tsakaninta da hukumar Hisba, inda hukumar Hisba ke zarge-zargenta kama daga wato neman koya abubuwan da ba su dace ba waɗanda suka saɓa ma addinin Musulunci, wanda wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa hukumar Hisba ta miƙe tsaye wajejen ganin cewa ta kai ta kotu domin kotu ta hukunta ta. To amma sai dai hakan ta ci tura, inda Murja Ibrahim Kunya tun bayan da aka samu wasu daru inda aka samu matsaloli a ɓangaren ita Murja Ibrahim Kunya, wanda tuni aka rasa wanda ya samu ya je hiddo da Murja Ibrahim Kunya. Sai dai kawai aka ga Murja Ibrahim Kunya ta hito hili, inda tuni wasu suka fara alaƙanta kalaman da ake faɗi na cewa Murja Ibrahim Kunya ta gudu daga gidan gyaran hali. To amma sai dai lokacin da ake hira da shi shugaban wato wannan gidan yari, tuni ya hito ya yi bayani akan cewa Murja Ibrahim Kunya ba guduwa ta yi ba, hasali dai takarda ce ta kawo ta gidan yari, kuma takarda ce ta zo ta hitar da Murja Ibrahim Kunya, amma babu yadda za a yi Murja Ibrahim Kunya ta kucce daga ɓangaren su, kamar yadda ito yake bayani. Saboda haka ya ce takarda ce ta kawo Murja Ibrahim Kunya, haka zalika takarda ce ta fitar da ita a gidan yari. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da ake ganin dambarwa ta yi ƙamari wato a tsakanin wato hukumar Hisba da Murja Ibrahim Kunya, inda tuni alƙali ya ba da umarnin cewa da a je a kai ta gidan mahaukata a gwada ƙwaƙwalwarta, wanda tuni aka je wato gidan mahaukata inda aka gwada ƙwaƙwalwar Murja Ibrahim Kunya. To amma sai dai tuni mahaifiyar Murja Ibrahim Kunya ta soki lamarin, inda take cewa an kai mahaifiyarta wato wajejen gidan mahaukata, kuma ana nema a yi mata wata allura wadda ake magana ta mahaukata, inda ta tabbatar da cewa ita ‘yarta ba mahaukaciya ba ce, yarinyar ta tana da lafiyarta. Saboda haka magana a riƙa ce ɗora ma ‘yarta hauka, wannan ba za ta ɗauki wannan abu, ba za ta yarda da shi ba. Wanda tuni wasu suka buɗe baki suke magana cewa abubuwan da ta yi samsam bai kamata ba. Sai dai yanzu abin jira a gani, shin ko Murja Ibrahim Kunya za ta hito kamar yadda take magana cewa za ta ci gaba da yin dararta? Abin da ya jira a gani shine a wannan lokacin, shin ko hukumar Hisba za ta bar ta ci gaba da abubuwan da ta saba?